Irin yadda Allah ya ce mu sani, shi ya jawo maganganun da wannan malami ya yi masu ɗaga hankali, masu hana mutum bacci, masu sa tsigar jiki tashi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo abu, ya ce a'a, littafin Allah ya ishe mu, domin ya fahimci duk shekarun nan da suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayin da abin da yake faɗa cewa littafin Allah ya ishe mu. Ta yaushe kuma yau za a rubuta abu akan takarda da shi zai shirye da mu? Umar ya hana, kuma har yau da nake muku magana ta hannu.
Ka auna a hankalinka, kowa ya rushe Annabi ya tabbata ba Umar ba, kowa. Imani wallahi tallahi billahi, da an rubuta wannan takarda da mutum biyu ba su saba ba, da ran kakakkaf kan musulmi yau haɗe ki. Duk rigingimin nan da rabe-raben nan sun biyo bayan hana rubutu. Kuma zan fito muku da abin daki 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 daki. Fitina kaza ga asalinta daga rashin rubutu, fitina kaza ga asalinta, har wannan rikicewar littafin hadisi duk rashin rubutun nan yin jawo. Bayan karatun da zan biya ran Juma'a, hana Annabi ya rubuta takarda masifa ce, bala'i ne, annoba ce ga wannan addini.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo abu, ya ce a'a, littafin Allah ya ishe mu, domin ya fahimci duk shekarun nan da suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayin da abin da yake faɗa cewa littafin Allah ya ishe mu. Ta yaushe kuma yau za a rubuta abu akan takarda da shi zai shirye da mu? Umar ya hana, kuma har yau da nake muku magana ta hannu.
Sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma gashi aikace yana rusa shi. Annabin da ba dan an hana shi ba, a ƙarshe so ya rushe musu Alƙur'ani ya musanya shi da fallan takarda, aka faice. Sai yanzu a wata fallan takarda guda ɗaya zaka koyar da abin da duk shekarun nan baka koyar da shi ba. Ga Qur'anin zaune, ga sunna, duk da kai ka koyar, wata takarda yanzu ita ce za ta zo. Da an bar shi da shi kenan ya rushe musulunci. Don haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi, abin nan da ya ce zai aikata saba wa shari'a, sabanin shari'a ne, ya ce ba za a yi ba, kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, mutumin kirki ya hana mutumin banza barna. Sai ne karatu wani abu ne ba wannan ba karatu ba. Gidaje mai taɓin ƙwaƙwalwa, mai ƙarancin hankali, mai magagin ciwo zai yi ɓarna. Mai hankali, mai dattako, mai tunani, mai hangen nesa ya hana. To me ka rage wa musuluncin? Umar ba taɓa mai wahayi ba. Idan ya zama na Annabi mai waɗannan sifofi, mai amfanin Umar kuma yana bin mahaukaci, ya karɓa addini daga makaryaci mara hangen nesa wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza. Wa ya san iya magagin da ya a baya zancen banza ya ɗora mu akai? Ai Annabi da zai magagi na awa ɗaya musulunci ya rushe. Duk ilimin Umar din nauyin hankalin Umar, dan ba taɓa saukar da harafi ɗaya, duk da ya ce yana dacewa, yana dacewa, ka ce dacewar da ya yi ba shi ake saukarwa da wahayin ba, shi dai mai ƙarancin hankalin ake saukarwa. Ba a taɓa saukarwa da Umar harafi ba, inda kuma wanda girman Umar ya kai a gunsa an taɓa mai wahayin harafi ya yi magana, daga ranar kafiri sunansa. Ita ce ingantacciyar magana. Ba wani saƙo da zai faɗa na haramci ko na wajabci ko na korewa ko na tabbatarwa, wasiya ce zai yi kan mas'alar ƙarshe da ta raguwar da za ta haifar da saɓani in bai yi wannan wasiya ba. Ita ko ta haifar, ita ta jawo a Siffinu kashe mutum 70,000 a daga guda ɗaya. Ka ce an tare shi zai barna, ko dai ya zai tare barna an hana shi tare ta, barna ta faru. Ita ta raba kan musulmi, har yau jini yake zuba. Wasu suke kafirta wasu, gaba ta kunnu ta ruru a tsakanin al'umma. Wannan rashin rubutun kuma zan kawo da hujjojina. Mu mai sharri, kun ji inda ya bullo. Na yadda ka ce min kome akan gaskiya, gwamma in faɗe ta ka zagan da in yi ƙaryar da za ka yabe ni lahira Allah dan kan. Kai kana da uzuri na jahilci, ni ko Allah ya nuna bambanci na da kai kenan. Ka yi rawani, na yi rawani, amma kai ka jahilci abin da ni na sani. Da haka ba zan taɓa zaga maka saka.